A'udhu billahi minash shaitanir rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Sallallahu ala ashrafil mursalin wa ala alihi haqqa qadrihi wa miqdarihil azim. 'Yan uwa maza da mata, mutanen duniya mai albarka, muna muku fatan alkhairi. A yau za mu yi bayani ne akan fassarar mafarkin kaza. A duk wanda ya yi mafarkin kaza, to zai auri mace kyakkyawa fara, kuma mai usuli, sannan kuma mai yawan haihuwa, mai tsafta. Sai dai kuma za ta kasance ba ta cika wato hankali ba gaskiya. Sai dai ba za ta yi hankali ba, amma duk za ta tattara wa'innan abubuwa. Sannan kuma wanda ya yi mafarkin ƙwai zai tara dukiya mai yawa, in dai ƙwan ba bara gurbi ba ne. Sannan wanda ya yi mafarkin zakara, to zai zamo mai faɗa aji a cikin addini, zai zamo mai faɗa aji. Sannan wanda ya yi mafarkin ya yanka zakara, to gaskiya Allah dai shi kyauta, zai kuta sabgan bidi'a. Wanda kuma ya yi mafarkin yana cin naman zakara, to lalle zai samu wadata da lafiya da arziki. Sannan kuma zai dinga samun taimako ta ɓangaren mata. Mata za su dinga yawan bashi taimako na gudunmawar rayuwa. To masu buƙata a musu fassarar nasu mafarkin za su iya tuntuɓar mu, ko masu buƙata a fassara musu tafin hannu za su iya kiran mu ta WhatsApp su kai tsaye. Za su iya kiran mu kai tsaye su gaya mana zanen su, fassara musu, ko kuma su turo mana ta WhatsApp, ko su tuntuɓe mu ta Facebook ko ta WhatsApp, ko TikTok, Telegram da sauran shafukan mu. Dukkan muna amsa tambayoyi insha Allah. Sannan kuma masu buƙatar a fidda musu kalan sana'an da ya kamata su yi don samun buɗi da ɗaukaka, ko kuma course na karatu wanda ya kamata su yi don samun buɗi da ɗaukaka, insha Allah su ma za su iya tuntuɓar mu, ko kuma a garin da ya kamata su je neman arziki, ko ƙasa, ko sana'a, ko mata, dukka dai za su iya bibiyar mu insha Allah. Sannan kuma masu buƙatar abun da ya danganci kariya da farin jini da kwarjini, akwai zobe da muke badawa. Akwai mai aiki ɗaya ɓangaren kariya, akwai mai aiki uku ɓangaren kariya da farin jini da kwarjini, akwai kuma mai aiki ɗari ba ɗaya. Ayyukansa da yawa, in kun kira ma zaina muku. Akwai kuma mai kadimi, wato ruhani da ismul azam, wanda yake kawo fasaha akan duk abin da ka sa a gaba da ɗaukaka insha Allahu, da kariya da yardan Allah. Sannan idan ba kwa buƙatar mai hatimi, muna da mai dutsen su, su ma kala kala. Akwai su wanda ba hatimi a fili, mun rufe hatimin da dutse, akwai irin su. Sannan kuma masu buƙatar farin jini da kwarjini da zaman lafiya a gidan miji wanda ba a samun nutsuwa da zaman lafiya, to ga irin wannan muna badawa insha Allahu. Shafawa ake, turare, wanda dukiyansu yake lalacewa, suna so su samu ɗaukaka na dukiya da bunƙasar arziki, to za su dinga shafa ma kuɗinsu, insha Allahu za su samu wadata a cikin wannan dukiya da yardan Allah. Sannan kuma masu buƙatar mijin aure su ma za su iya amfani da wannan turare, za a samu mazaje abokan arziki. Sannan kuma masu buƙatar ɗaukaka a kasuwa da bunƙasar arzikin kasuwa za su yi aiki da wannan turare. Sannan kuma muna da na sabulu, shi ma kala, akwai na sabulu, shi wanka ake da shi, shi ma duk abun da ake buƙata na irin turaren nan yana yi. Sama da haka ma ana samu da yardan Allah. Sannan kuma yana gyara fata. Fatan mutum ta yanda ma za ka gane aikinsa ya yi sosai, za ka ga fatanka ta fara gyaruwa. Assalamu alaikum warahmatullahi.